Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. So masu tambaya akan yadda ake oda a Oraimo Store. So a shekaran jiya na yi bidiyo, so sai nake samun tambayoyi daga wajen mutane. So kasancewar idan za ka yi oda a Oraimo Store, suna ba da options guda biyu. Misali, za ka iya biya su cash kai oda na kaya a lokacin da kai odan, za ka iya kai biya su kuɗin, ka biya su wannan kuɗin kayan a lokacin da kai oda. Idan kuma kana buƙatar idan ka yi oda kana so sai sun kawo maka wannan kayan sannan ka biya su kuɗin. Na san mutanen mu za su fi yarda da wannan hanyar. Misali, idan an kawo maka, su biya kuɗin nan in cash, ba wai su tura wannan kuɗin ba a lokacin da su yi oda. Na san ba kowa ba ne yake da irin wannan hanyar, amma kowanne kai, kowanne ka ɗauka, kowanne payment gateway kai amfani da shi a wannan application ɗin, so baka da damuwa. So saboda legit shopping ne wanda za ka yi amfani da shi, kuma ba sa wani ɓata lokaci wajen delivery. Duk inda kai oda, za su kawo maka kayanka a cikin ƙanƙanin lokaci. Idan kai oda, baya wuce kwana 3 zuwa kwana 7 za a kawo. Insha Allah a wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi oda idan kuna so in kun yi oda sai idan sun kawo wannan kayan ku ba su kuɗi. In kuma kuna so idan kun yi odan sai kafin a kawo muku wannan za ku iya ku biya kuɗin. Duk hanyar da kuke so ku ɗauka, duk wacce ku ɗauka dai normal ne, duk wacce ku ɗauka ku yi amfani da ita. Amma kafin mu ci da bidiyon da ya kasance na farkon zan ka wannan shafi na, ka danna min alamar follow, sannan kai like na wannan bidiyo, ka dan share nashi domin zai amfani da al'umma sosai, domin su ga wannan bidiyo su amfani.
Ok, gani a cikin Oraimo Store. Misali, ka ga wani abu ya burge ka, kana so ka siya, kai kuma baka da wannan kuɗin, ko kuma kana tsoron ka tura kuɗi a ƙi tura ma da kaya, so zaka iya amfani da wannan hanyar kai oda, sai idan sun kawo maka wannan kayan kai kuma ka ba su kuɗin su. So misali, zan shiga ɓangaren da power bank din dai. So ya danganta dai da abin da kake so, in waya ne, in waye kuma dai me kake buƙata, zaka iya searching din kuma me ga wajen searching nan. So misali nan muku zan shiga wajen ɓangaren power bank din. Misali, bari in buɗe data din waya na. So kamar haka. So misali, ga wani power bank mai 60,000 kamar da kuke gani wannan ɗin nan. So sai ka danna akan shi kamar haka. Bayan ka danna akan shi kamar haka, zaka jira ya buɗe maka kamar yadda kuke gani. So wannan garanti ne. Kar ka kai oda da ka san baka da kuɗi, kar kai oda idan ka san baka da kuɗi a wannan app din, saboda ba wasa suke yi ba, ko ba kuɗi za su turo maka da kaya. So misali, ga nan, ga details din power bank nan mai 60,000 ne. So ga nan yana da wajen caji guda biyar, wajen da ake sa USB da kuma abu wajen da ake sa USB kamar guda biyar, a output kenan guda biyar. So ga dai shi nan, ga tsare-tsaren shi nan kamar da gani. Sai ga kuma yanayin ƙarfin sa nan, ga shi nan kamar da gani. So ga nan yana da charger type C. So sai ka danna akan buy now. In kuma adding to cart ne, ba iya guda ɗaya kake so ba, sai ka danna add to cart. Misali, in guda ɗaya ne ka bar shi a guda ɗaya nan, in guda biyu ne ka ƙara. Ga nan, misali zan bar guda ɗaya ne, sai ka danna akan confirm. Bayan ka danna akan confirm kamar haka, so a wajen payment ɗin nan za ka kula. Misali, akwai standard shipping, akwai kuɗin shipping. Kun ga misali, in order ka ta farko za su iya cewa shipping, kuɗin shipping za ka gan shi a zero ne. So nan ya nuna zero shipping. Sannan kuma kayan idan ka kula zai zo a cikin kwana 3 zuwa kwana 7. So ba a kai wannan lokacin. So idan ka bar shi wajen payment ɗin nan, misali idan kana so ka biya, idan ka bar shi a nan gurin, ka bar shi OPay delivery guarantee ɗin nan, 100% delivery guarantee ɗin nan. Misali, idan ka bar shi a nan, ka je kai abin nan, ka je kai submitting, so za ka biya kuɗin ne a lokacin da kai order. Idan kuma ka bar shi a nan cash on delivery ɗin nan, wannan na biyan cash on delivery ɗin nan, 100% guarantee ɗin nan, shi kuma sai idan an kawo maka wannan kayan za ka biya kuɗi. In har ka san baka da kuɗi, kar kai order a zo a kama kaya baka da kuɗi, saboda su ba wasa suka zo ba. So misali, zan muku amfani da wanda sai an kawo kaya. Misali kamar haka, sai da akan na biyun nan, cash on delivery ɗin nan kamar haka, sai ka danna akan submit na order. Sannan kuma idan sun kawo maka wannan order ka ansa, akwai wani point da za su baka na guda 3,497. Idan an kawo ka karɓa, ka yi submitting, za a baka wannan point din. Shi kuma wannan point din shi ma ana amfani da shi dai ka sai kaya da shi. Sai ka danna akan submit. Bayan kana akan submit, za ka ga order ka ta yi successfully. Ga nan kayan ka zai zo nan da ƙanƙanin lokaci. Za ka iya saving da wannan poster din. So misali, idan kai ga ɓangaren order, misali zan shiga view details, view order details nan kamar haka. So za ku ga ba a ba mu tracking number ba, kasancewar yanzu muka yi order, za ka order successful, submitting successfully kamar da ku gani. Ba a ba mu tracking number ba. Kuɗin shipping zero ne, abin da musahi za ka ba za a cire kuɗin shipping ba. Ga address din mu nan. So idan mun jira ya dan kwana 2 zuwa, ga waybill number namu nan. So wannan ita ce waybill number namu, tabbacin an mana order kenan. So nan da kwana ɗaya, nan da 24 hours zuwa 48 hours za a samu ka tracking number a wajen da aka ke tracking kaga kayan ka yana ina, yana ina. So haka ake yin order, sai an kawo kaya, sai idan an kawo kaya sannan ka ba su kuɗin su. So masu tambaya akan haka, wannan zai taimaka muku sosai. Sai ku share na wannan bidiyo domin ya amfanar da jama'a.